أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا من نية مني لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa na wannan majmu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu na wannan gida da manya-manyan zakirai da sha'irai da 'yan ƙananan almajirai irin mu. Ina gaida farkon lamba, tsakiyar lamba, ƙarshen lamba. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi, alfarma Annabi da Alkur'ani. Yan uwa, kun ji mu kwana biyu shiru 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 shiru, to ba komai bane, yanayi ne na aiki, yanayi ne na aiki. Akwai ayyuka a hannayenmu ne, to shi yasa muka abunan, muka ji mu shiru shiru. To insha Allah, kamar yadda muka ce, muka sami isasshen lokaci, za mu dinga kawo sirrika daban-daban a wannan gida. To ga mu ɗauke da wani sirri muhimmi wanda 'yan uwa suke ta tambaya a kai. To insha Allah wannan sirri mai sauƙi ne kuma mujarrabin ne. In ma ba za ka iya yi ba, za ka iya sawa a yi ma cikin yardar Ubangiji. Kamar yadda kuka ga wannan hatimi da na sako shi, haka za a rubuta shi. In an tashi rubutawar ba a cikin allo haka ake rubutawa ba. Za a samu allon ƙarfe ne. Allon ƙarfe ake samu. Wannan sirri ne na kiranye. Sirri ne na kiranye, ko ɗan uwanka an rasa yadda yake, ko kuma dai gashi nan kana so ka kira saurayinki ne da ya zo wajenki. A'a, kai kake so ka kira wata budurwarka ne ko matarka. Duk wannan aikin za ka iya yi cikin alfarma Annabi da Alkur'ani. Wannan za ka iya yin sa. To yadda ake yi shine kamar yadda kuka ga wannan hatimin, wanda ake so a kira, to za a sa sunansa bayan an rubuta shi a allon ƙarfe. In an sa sunan nasa an rubuta a allon ƙarfe, za a samu wuta da kuka sani wanda take ko irin garwashi na mukuɓur ɗin nan, ko dai gashi nan dai wuta. To in an sa shi, sai a ɗora allon a kai, sai a dinga wurdin wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta miyar. In mace ne za ka ce ke wance ki zo, ko kuma in namiji ne wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta wa anta miyar, kai wane ka zo gare ni kaza. To da haka kana haka haka 1111 ake yi. To ana so a yi shi wannan tsawon kwana 3. Tsawon kwana 3 ake so a yi. Idan ka yi shi tsawon kwana 3, in ma ba za ka iya ba, za ka iya sawa a yi ma. Za a samu, za a yanka. Idan mace ne aka yi wannan, za a yanka ta matar kaza. Idan kuma namiji ne, za a yanka namijin zakara kenan. To insha Allahu in dai an yi wannan cikin yardar Ubangiji, ba za a zarta kwana na huɗu ba, mutum insha Allah zai bayyana abin da kake buƙata ne cikin yardar Ubangiji. Kuma 'yan uwa, ci gaba da bibiyar mu, za mu kawo muku sirrika daban-daban. Yan wanda dai ba su ji mun kawo sirrikan da suke magana a kai ba, su ci gaba da haƙuri, insha Allah muna nan dai muna sane da duk wanda suka yi maganar cewa ga sirrin da suke buƙata. Ka dan izinin yin aiki da wannan shine ka yi subscribe, ka yi mana share, mun gode.